بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan daidai lokacin mai albarka a cikin wannan shiri namu na fasarar huɗubar harami da take zuwa daga masallaci mai alfarma. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ke shine ma'abocin kyautayi da kuma kyautatawa. Ya gama dukkanin kyautayinsa bayi ga baki ɗaya, ya kira zuwa ga rahamarsa wanda take tace Darussalam. Shine wanda fi cancanta bauta masa kuma ya fi cancanta ambace shi. Shine wanda ya fi kowa mallaka, shine kuma wanda yake taimaka ma wanda aka cutar, sannan shi yake amsa wanda ya addu'a gare shi, kuma shine ya fi adalci a wajen hukunci. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta shi kadai. Na kuma shaida ba shugabanmu shine masoyinmu Muhammad, bawansa kuma manzonsa, tsira da amincin Allah da albarka su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa da kuma sahabbansa, tsira da amincin Allah tabbata gare su mai yawa. Bayan haka, ya ku taron muminai, ku ji tsoron Allah iya abin da za ku iya, kuma ku riko da sunnar ku annabinku, kuma ku gyara abin da ke tsakaninku da zukatanku, kuma ku kiyaye akan al'amarin da ya shafi sauranku gabaki ɗaya, kuma ku yi tattanadi. Lalle hakika mafi girman tanadi shine jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ya ku bayan Allah, ya ku taron musulmai a ko'ina kuke. Lalle idi wani abu ne daga cikin daraja ta musulunci, kuma taro ne da ake yi domin a tabbatar da wannan yan uwantaka ɗin. Allah ya sanya idin ku ta zama farin ciki, kuma ya ƙara muku farin ciki da jin daɗi a cikinta. Allah kuma ya maimaita muku ita a cikin sauƙi da imani da kuma aminci da kuma mutunci da lafiya da kuma ƙoƙari a cikin ɗoke bala'i da kuma annoba. Ya ku yan uwana a imani, lallai hakika ni'imomin Allah ta'ala ba su da iyaka, ba mai iya kuma iya taskace su. Lalle ni'imomi ne wanda suke a zahiri da kuma na ɓoye. Da yawa wata ɓoyayyen ni'ima ta kasance ta fi girma daga ni'ima wadda take a bayyane a zahiri. Ba ku gani ba ne yadda Allah ta'ala ya samar muku da sammai da ƙasai, kuma ya inganta muku abin da ke ni'imominsa a zahiri da kuma batini? Da haka bayi sun yi rauni a wajen ƙirga wannan ni'imomin na Allah ta'ala, balle ma tsaya su gode ma Allah ta'ala. Ya zo sai Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya kasance yana cewa, godiya ta tabbata ga Allah mai yawa mai albarka, ba mai ƙoƙarin taskace ta ba ko kuma mai ban kwana ba. Haka nan ba mai nuna cewa ya wadatu da abin da Allah ta'ala ya bashi kawai ba, ma'ana yana ƙoƙari ya ci gaba wajen samu wannan ni'imomar ta Allah, ba mai yankewa ba tsawon rayuwar mu gabaki ɗaya. Talq ibn Habib, Allah kara masa da yake cewa, lalle haƙƙin Allah yana da nauyi wanda bayi za su ke tsayawa a kansa ba. Ni'imomin Allah sun fi ƙarfin wani bawa bayi su kirge su, sai dai ku yi ƙoƙari, ya ku masu tuba, ku gyara halayenku kuma ku yi nasiha gare su. Lalle hakika mutane da yawa sun ji waɗansu al'amura, mutane da yawa a cikin wannan annoba sun kula da wasu abubuwa na imomi guda uku, waɗanda ba yanda za a yi a samu wannan rayuwa ta ɗan adam face da wannan abubuwa guda uku. Ya zo a cikin sunan Tirmidhi da Hasan ɗin sanadi Hasan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda duk yawa yi gari yana amintacce a gidansa, yana mai lafiya a jikinsa, yana da kuma abin da zai ci a gidansa, to wannan hakika an haɗa mai jin daɗin duniya gabaki ɗaya. Hakika an haɗa mai jin daɗin duniya gabaki ɗayansa. A cikin wannan hadisi mai girma ana nuna mana ni'imomin Allah waɗanda da yawa daga cikin mutane suka saba da su, har ya kasance ba sa iya tuna ƙimarsa. Asali na farko a cikin wannan ni'imomi shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da shi na ni'imomi na aminci a cikin jiki da kuma gari da kuma ƙasa da dukiya. Shine abin da kuma Annabi Ibrahim alaihi salam ya fara da shi a cikin addu'arsa yayin da ya mabaladul haram addu'a, yayin da Ibrahim yake cewa, ya Ubangiji, ka sanya wannan gari zama amintacce, ka azurta kuma mabota cikinsa da dukkan nau'in itaciya wanda suka yi imani da Allah Suka yi kuma imani da ranar alkiyama. Hakanan Allah ta'ala ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baiwa da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar gabatar da ni'imar makoma akan dukkanin abubuwa na ci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku tuna, Allah ta'ala yana cewa ku tuna yayin da Allah ta'ala ya muku baiwa kuna yan kaɗan a bayan ƙasa, kuna jin tsoron waɗansu su zo su darkake ku, sai Allah ya karfafe ku da taimakonsa ya kuma azurta ku daga daɗaɗan abinci, wala Allah za ku zama daga cikin masu godiya. Don haka idan aminci ya gama dukkan gari gaba ɗaya, mutane kuma suka amintu daga rayuwarsu da dukiyarsu da mutuncinsu, sai ya zama suna tafiya wajen neman arziki a bayan ƙasa, ba sa tsoron kowa sai Allah ta'ala. Kuma Allah muna godiya gare ka akan wannan ni'ima ta aminci da kuma mutunci da kai muna. Amma abu na biyu kuma shine na cikin asali a cikin ni'imomi, shine neman aminci da kuma lafiya. Wannan ita ce babban ni'ima, ita ce tafi abin da Allah ta'ala yake yin kyautarsa ga bayi. Ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, Allah ya kara masa rahama, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa babu wani abin da za a baku bayan kalmar ikhlas, babu wani abin da za a baku bayan kalmar ikhlas irin samun lafiya. Don haka ku roƙi Allah ba ku lafiya. Duk wanda yake son lafiya ta dawo gare shi, to ya roƙi Allah ta'ala a ɓoye da kuma a bayyane, yana kuma roƙon Allah lafiya. A cikinsa akwai nuna godiya ga ni'imar Allah mai girma da kuma nuna gajiyawar bawa zuwa ga ubangijinsa da kuma al'amura wanda suke ɗauke a cikin wannan ni'imomin. Ita ce kuma mafi girman ibada kuma mafi soyuwa wajen Allah ta'ala. Ya zo a cikin Sunan Tirmidhi da sanadi mai kyau daga Abbas, Allah ƙara masa yadda, yake cewa na zo wajen manzo Allah ce, ya Rasulullah, ka koya min wani abu zan dinga roƙon Allah da shi. Sai ya ce mini ka roƙi lafiya. Sai Abbas, Allah ƙara masa yadda, ya ce sai na ɗauki wani lokaci mai yawa, na sake dawowa na ce, ya Rasulullah, ka koya min wani abu da zan roƙi Allah da shi. Sai ya ce mini, ya kai Abbas, ya babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka roƙi Allah lafiya, ka roƙi Allah lafiya a cikin duniya da kuma lahira. Maimaita wannan wasiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma babban sa Abbas, Allah ƙara masa yadda, yana nuni zuwa ga muhimmancinta da kuma girman roƙonta. Sai ya kasance kuma manzon Allah sallallahu da kansa yana roƙowa ko da yaushe da safe, kuma yana cika wannan addu'ar da yamma, yana mai cewa a cikin Sunan Abi Dawud daga hadisi Ibn Umar, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana roƙon Allah da wannan addu'o'i yayin da yake yammaci da kuma yadda yake wayayo gari, yana cewa, ya Allah, ina roƙonka lafiya a duniya da kuma lahira. Allah, ina roƙonka afuwa da lafiya a addinina da duniyata da kuma iyalina da dukiyata da amma asali na uku a cikin abubuwan da suka shafi ni'ima shine ƙoƙarin abin da zai samu ɗan adam na arzikinsa daga cinsa da kuma abin shansa. Ruwa su suka fi kowace ni'ima, shine farkon abin da bawa za a fara mai tambaya kansa a cikin ni'imomin. Ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle farkon abin da za a tambayi bawa a kansa a gobe kiyama daga cikin ni'imomin da Allah ta'ala ya masa, sai a ce masa, ashe ba mu baka lafiya ba? Ashe ba mu baka lafiya jikinka ba? Ba mu kuma shayar da kai ruwa mai daɗi ba? Sannan Allah ta'ala yake cewa wallahi za a tambaye ku akan ni'imomin da Allah ya muku. Ya kai dan uwana mai albarka, idan kana son jin daɗi a rayuwarka da kuma kyakkyawar makoma, ka kula da al'amuran duniya zuwa ga abin da ke ƙasa gare ka, har ya zama cewa ka gane ni'imar da Allah ta'ala ya maka, ka kuma kula da abubuwan da suke na addini zuwa ga wanda ke sama gare ka, har ka ga iya gaza wadda ka yi a wajen bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kai ƙoƙari a cikin wannan. Ya kai wanda Allah ta'ala ya bashi lafiya ya kuma bashi aminci na jin daɗi da kuma zaman lafiya, haka na rayuwarka ta zo maka da amincin zuciyarka da kuma nutsuwar da kake da ita. Ya tabbata cewa Allah ta'ala ya haɗa maka dukkanin ni'imomi. Lalle hakika Allah ta'ala ya haɗa maka dukkanin ni'imomi waɗanda duk wanda ya mallake su a duniya to bai samu su a wajen kowa. Don haka ka nemi ko gode ma Allah ta'ala a wajen sauke nauyin da Allah ta'ala ya baka da kauce ma haramun da yake abin da Allah ta'ala ya haramta, dan ka zama daga cikin bayan Allah masu godiya, ku zama daga cikin iyalan Dawud Wayanda Allah ta'ala ya ba su damar gode masa, kaɗan ne daga cikin bayi suke godiya ga Allah. Allah, sanya mu daga cikin bayanka masu godiya, masu miƙa wuya gare ka, masu yadda gare ka, masu kaskantar da kai gare ka, masu neman amincin ka ya Allah. Allah, ka taimaka mana akan ambatanka da kuma kyautata ibada gare ka. Allah, muna neman tsarinka daga kaucewar ni'imarka da kuma ɗaukewar lafiyarka da mummunan kamunka da dukkanin fushinka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah yana kira cewa Allah shi ya halicci sammai da ƙasai, ya saukar da kuma daga sama ruwa, ya fitar da tsirrai waɗanda suke arziki gare ku, ya kuma sauƙaƙa muku jirgin ruwa da zan ku dinga tafiya a kansa, ya kuma sauƙaƙa muku dukkanin tekuna, ya kuma sauƙaƙa muku rana don ya zama cewa jin daɗi ne gare ku. Allah ya sauƙaƙa muku madare da yini, ya ba ku daga cikin abin duk kuka roƙe shi. Idan kuka ƙirga ni'imar Allah, ba za ku iya ƙirge ta ba. In har za ku iya cewa za ku ƙirga ni'imar Allah, ba za ku iya kirge ta ba. Lalle hakika dan adam mai yawan zalunci ne kuma mai kafirce ma Allah ne. Allah mun albarka da ku a cikin littafinsa da kuma sunna, ya amfani da ni da ku da abin da ke cikin sa na ayoyi da hikima. Ina faɗin magana da kuke ji kuma ya neman gafarar Allah daga dukkanin zunubi da kuskure. Ku nemi gafarar Allah, lalle hakika shi mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya mana baiwa da shari'ar musulunci kuma ya sauƙaƙa mana azumi da kuma tsayuwa. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, wanda ke shine ma'abuci karamci da girma. Na kuma shaida shugabanmu Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne, wanda ya fi kowa alkhairi a wajen bauta ga Allah da azumi da tsayuwa. Tsira da amincin Allah da albarka su ƙara tabbata gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da kuma tabi'ansa da waɗanda suka bi tabarkin gaskiya har zuwa ta kiyama. Tsira da amincin Allah mai yawa. Bayan haka, ya ku wa musulunci, lalle hakika mun yi ban kwana da 'yan kwanaki kaɗan wani wata mai girma da kuma wani lokaci ne da musulmi suke samu. Gashi kuma kwanakin sun ƙare, kwanakinsa kuma da darajarsa sun tsaya. Haka nan an naɗe takaddunsa. Dukkan wanda Allah ta'ala ba shi iko tsarkake zuciyarsa, to sai ya gyara kuma a bayan Ramadan shi ma ya dawwama akan alkhairi, yana mai tunkararsa, domin dalili da yake na cewa an karɓi kyakkyawan aikin ka shine yin kyakkyawan aiki a bayansa. Ka sani ya kai bayan Allah, riya da jiji da kai masu lalata aiki ne. Ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, yayin da yake aikin gina ɗakin Ka'aba da umarnin Allah ta'ala, sai a yake tsoron kada a ki karɓa masa aikinsa, yake cewa: "Ya Ubangiji, ka karɓa mana wannan aikin da muke yi, lalle hakika kai mai ji ne kuma mai amsawa ne." Ya zo a cikin Sahih Jami'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce bawa ba zai yi laifi ba, da ina jiye muku tsoro da abin da zai zo sama da haka, ina jiye muku tsoron abin da ke sama da haka, girman kai, girman kai. To idan har magabata sun kasance suna neman tsari akan girman kai kuma suna yin fada a kansa, to ku sani cewa idan watan azumi ya kare, to haƙiƙa Allah ta'ala ya sanya rayuwa ga baki ɗayanta dama ce ga azumi da kuma tsayuwa. Don haka ku yawaita yin azumi da nafila, kuma ku yi ƙoƙari ku yi gaggawa wajen aikin alkhairi. Ya zo Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa duk wanda ya azumi watan Ramadan ya bi bayansa da azumi shida a watan Shawwal, kamar ya yi shekara ne na azumi. Wannan yana nufin cewa kowane lada ɗaya ana linka ta gida 10. Ramadan ana mai da shi madadin wata 10, wannan kuma kwana uku shidan matsayin wata 2 ne. Kwanaki da kuma watanni a wajen Allah ta'ala wata 12 ne. Ya tabbata kuma kwadaitarwa akan yin azumi Litinin da Alhamis a kowane sati da kuma kwanakin fararen wata a kowane wata. Ya ku bayan Allah, kuma ku sani cewa mafi girman sallah bayan farilla ita ce qiyamul layl. Ya zo a cikin Sunan Abi Dawud da sanadi mai kyau, Aisha Allah kara mata da take cewa kar ka bar qiyamul layl, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya barin sa, ya kasance baya barin shi, kuma ya kasance idan ya rashin lafiya sai ya kasa sai ya sallah a zaune. Kuma kofofin alkhairi da yawa suke, rahamomin Allah masu yalwa ne, kofofin aljanna kuma ga sunan guda takwas. Duk wanda yake daga cikin ma'abota sallah sai a kira shi daga wannan ƙofar.
Wanda kuma ya kasance daga ma'abuta sadaka, sai a kira shi daga wannan ƙofa ta masu sadaka. Don haka ku sani cewa ƙofofin ai alkhairi da yawa suke, kuma wanda yake mabucin sadaka sai a kira shi daga hanyar sadaka, wanda kuma ya kasance daga cikin mabuta azumi sai a kira shi daga ƙofar Rayyan. Sufyan ibn Abdullahi Saqafi ya zo, Allah ƙara masa yadda, wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa: "Ya Rasulullah, ka gaya min wani abu a cikin musulunci, wata magana wadda ba zan tambayi kowa ba bayan ka." Sai ya ce: "Ka ce na yi imani da Allah, sannan kuma ka tsayu akan wannan." Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito na hadisi. Ai ka tsaya akan tauhidin ubangijinka har ka haɗu ubangijinka yana mai yadda da kai, domin haƙiƙa, lalle haƙiƙa Allah ta'ala bai sanya wani aikin mumini ba wanda yake mai makoma bayan mutuwa ba. Mafi soyuwar aiki a wajen Allah ta'ala shine wanda aka dawo ana yi. Abin da yake tabbatuwa shine wanda aka tabbata a kansa, kuma wanda yake mai yawa yana gajiye da ɗan adam, wanda ke mai yawa yana gajiye ɗan adam da kuma kosawa da kuma gajiyawa da kosawa da barin aikin. Ya zo a cikin sahihain daga hadisin Alqama, Allah kara masa da ake cewa na tambaya Aisha, Allah kara mata yadda, nake ce mata: "Ya ummul mu'minin, yaya ya kasance aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake?" Sai take cewa ko ya kasance yana keɓance wasu kwanaki ne? Ta ce a'a, aikinsa ya kasance da wama yake yi, aikin manzon Allah da wama yake yi. Ya zo a cikin Qur'ani mai girma, Allah ta'ala ya ce ka bauta ma ubangijinka har yaqinin mutuwa ya zo maka. Sannan ku sani ya ku taron mu'minai, lalle hakika Allah ya umarce ku da wani aiki mai girma wanda ya fara da kansa yake cewa lalle Allah ta'ala da manzanninsa suna salati ga annabi, ya ku wanda suka kasance masu imani ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ya ƙara salati da taslimi ga annabi Muhammad da iyalinsa da kuma matansa da zuri'arsa, kamar yadda kai salati ga annabi Ibrahim da kuma iyalin Ibrahim, kai kamar yadda kai albarka gare su. Allah kai albarka ga annabi Muhammad kamar yadda kai albarka ga Ibrahim da kuma iyalin Annabi Ibrahim. Allah kai ne abin godiya. Allah kai yarda ga khalifa na guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai da tabi'ai da kuma wanda suka bi su tafarkin gaskiya har zuwa ga kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kyautayinka, ya ubangiji masu karamci. Ya Allah, ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah, ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah, ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah, ka sanya wannan gari ya zama amintacce da kuma sauran garuruwa na musulmai. Allah, ka gyara halayen musulmai a ko'ina suke. Allah, muna neman albarkaka da karamcinka da kyautayinka, ka tsare mu daga dukkan abin da ke cutarwa kuma abin ki. Allah, ka ɗauke mana bala'i da annoba da kuma riba da zina da girgiza ƙasa da jarabawa da mummunan cikawa, abin da ya bayyana da abin da ya ɓuya na fitina. Allah, muna neman tsarinka daga mummunan kamu da kuma mummunan cikawa da kuma kama yin adawa. Allah, sanya mana bayan tsanani sauƙi, bayan bakin ciki kuma mafita, bayan kunci kuma sauƙi. Allah, ka gyara muna rayuwarmu a cikin dukkan al'amuranmu, ka tsare mu daga azaban duniya da kuma azaban lahira. Allah, ka warkar da marasa lafiyarmu, kuma ka warkar da marasa lafiyarmu, ka yi afuwa ga marasa lafiyarmu, ka yafe mamacinmu dara ka ya ubangiji masu rahama. Allah, kai ne zal jalali wal ikram, kai ne alhayyul qayyum. Ka datar da mai hidima ga wannan masallatai ga abubuwa guda biyu da kake so ya Allah, kuma ka saka ya mai da abin da ke alkhairi ga musulunci da musulmai. Allah, ka datar da shi da rimansa amintacce ga abin da ke mal alkhairi ga musulmai da kuma musulunci. Allah, ka datar da dukkanin jagororin musulmai wajen aiki littafinka da sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka taimaki sojojinmu wanda suke bakin iyaka. Allah, a garuruwanmu ka tsare su da karamcinka, ya ubangiji masu rahama. Allah, ka karɓa mana tubarmu. Allah, kuma ka sauƙaƙa mana al'amuranmu, ka amsa mana addu'armu, ka kuma ka tabbatar da hujjarmu, kuma ka gyara zukatanmu, ka kuma miƙar da harshenmu, ya Allah, kuma ka ɗauke nauyi a cikin zukatanmu. Allah, mun zalunci kawunanmu, in baka gafarta mana kai mana rahama ba, za mu kasance daga cikin baya sararru. Allah, ka gafarta mana da ƴan uwanmu wanda suka riga ma imani. Kar ka sanya a cikin zukatanmu, ya Allah, wata kiyayya ta masu imani. Ya Allah, kai ne mai tausayi mai rahama. Allah, ka ba mu kyakkyawa duniya da kuma kyakkyawa a lahira, kuma ka tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatu Sheikh Dr. Mahir Abdul Mu'ayqili ya tsaya da wannan khutba da ya gabatar mai albarka. Muna fata Allah ta'ala ya sa ta zama mai amfani ga dukkanin al'umma musulmi. Allah kuma ya sa ta zama Gyara ga dukkanin ayyukanmu, mu zama masu ɗaukar izina akan ibadar mu ta bayan Ramadan. Kada mu zama mun yanke, kuma mai ƙoƙari mu wannan azumi da ake yi. Allah ya karɓa mana, yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.